Kuma ka san ita hukuma daman ai ba za ta iya yin abu komai da komai a ce ita za ta yi ba. Dole sai wancan ya kama wancan ya cicciɓa wannan ya ɗora. To shine abin da. Bismillah. Alaikar salam.
Sannan ka daɗe, Allah shi taimake ka.
Sannan ku ne. Eh.
Mu ba kuwa ne.
A kai baki dai da Allah. Aha. Bawa. Baki da
Baki ake cewa.
Na gajiya. Lafiya lafiya galau. Alhamdulillah.
Daga birni muke.
Daga birni muke.
To sannun ku da zuwa.
Abun da na tafe da mu, mun zo nan ne saboda a nuna mana gidan su wani wanda muna tare da shi a can, mun taho da shi nan. Don haka mun zo nan ne saboda a nuna mana gidan shi, mu kai shi gida. Shi ne abun da ya kawo.
Allah shi taimake ka, haƙuri za a yi da shi.
Ba komai, ba komai.
Haka Hausar tasa take, magana magana waƙa waƙa.
To wane ne?
Yawwa, abin da yake faruwa shine akwai wani bawan Allah da ya tafi ya bar gida. Lokaci mai tsawo.
Haka ne.
Ya dawo ya samu iyali. Sai muka ga abin da ya fi sauƙi shine mu rakito shi, mu runtumo shi, ko ba haka ba?
Sunan shi yana
Yawwa, mu kawo shi nan.
Waye su, waye wannan mutumin?
Salele.
Salele?
Salele, Allah shi.
Salele?
A ƙwarai kuwa muna nan. Ai Salele ya zama dan birni.
Salele?
Ƙwarai kuwa.
Allah sa ba sata yi ba kai.
Kai, mu nan an sanar da Musa Allah ya masa. Mun yi addu'an uku, an yi bakwai, an yi 40.
Salele? Allah shi karɓa aikin malam. Ai Salela a birni yana can. Salele yanzu mu da shi ba ta fita da kyau ba. Saboda cin daɗi.
Yana cikin mota yanzu haka muna tare da shi.
Alhamdulillah. Allah shine abin godiya.
Wallahi mun yi ƙoƙari da muka da shi.
In dai da rai aka ce da rabo. In kana da rabon ganin baɗi sai ka gani. Ko ana dakawa a tafi. To alhamdulillah. Yanzu abin da za a yi, Usman.
Allah ya taimake.
Tashi ka raka su.